A yanzu yanzu nan muka samu labari na game da cewa hukumar DSS ta kama Ɗan Bello, wato wannan babban mutumin na wanda yake tona wa 'yan siyasa asiri da kuma manya-manyan malaman addini. Sai dai tono asirin nashi ya danganta da wasu gefuka daban-daban, inda idan ɗan siyasa ya tona asiri, to fa ɗan siyasa zai samu ɗaukaka. Idan kuma malamin addini ya tona asiri, to fa malamin addinin za a janyo ana ta cece kuce, a zo a yi ta zazzagin sa, daga baya kuma a yi shiru da batun. Inda a yanzu bayan shigowarsa Najeriya ya yi ram, ko mu ce hukumar DSS ta yi ram da hi, inda ta bayyana cewa ba fa za ta sake ba har sai ya kawo manya-manyan hujjojin da zai kare kansa na game da cewa ga dalilin da yasa ake irin wannan bidiyoyin, yake kama sunayen manya-manyan 'yan siyasa, yake kama sunayen sannan kuma yake zagin su. Sai dai abin ya janyo cece kuce, inda a yanzu ya bayyana cewa ya daman tun farko ya taho da kayansa ne, ma'ana ya baro ƙasar China ya shigo Najeriya ne, inda ya kuma itaho a shirye ba don komai ba sai dai ya san da cewa dama idan ya shigo Najeriya tabbas 'yan jami'an tsaro za su iya kama shi kuma za su yi ram da shi. A taƙaice za su callahi gidan maza mafi kusa, domin ya san da cewa ya ci mutuncin 'yan siyasar Najeriya, bugu da ƙari ya ci mutuncin malaman addini. Magoya bayan Ɗan Bello sun bayyana cewa suna matuƙar fargabar a ce fa ba za a fito da shi ba, ko kuma daga ƙarshe ma dai a ɓatar da shi, ko kuma a yi mishi wani mummunan lahani wanda ba zai taɓa mantawa da rekon na rayuwarsa ba. Sai dai ana wata sai ga wata, sai ga shi Ɗan Bello daga shigowarsa an yi ram da shi, amma kuma 'yan ta'adda suka ci gaba da abubuwan da suke yi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu ɗan ta'adda zai iya fitowa cikin mutane yayi walwala da jin daɗi, a taƙaice ma yayi abin da yake so. Inda ta wani gefen bayan ramda wani ɗan ta'adda ya bayyana cewa dukkanin fa abin da suke yi suna da ɗaurin gindi babba, kuma a taƙaice babu abin da aka isa a yi musu, domin za su ci gaba da yin abin da suke so ba tare da an ɓata musu lokaci ko kuma an ɗauki wani mummunan mataki a kansu ba. Wannan kalamai ya yi matuƙar jijjiga dukkanin wani mai sauraro ga wanda yake buƙatar zai saurara, ko kuma mu ce wanda ma i saurara ɗin a yanzu. A yanzu bari mu kunna muku cikakken bidiyo domin ku ji kalar firar da aka yi da wannan ɗan ta'adda. Sai dai firar ta danganta kashi uku, inda a yanzu kowace za mu sa muku ita domin ku ji kuma domin ku tabbatar da abubuwa daban-daban da kuma irin zaman da za ku yi a yanzu a cikin Najeriya. An ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari mu haɗa ku da su domin ku ji irin kalaman da suka bayyana, domin sun bayyana cewa fa dukkanin abin da suke so fa ana yi musu ba tare da ɓata lokaci ba.
Kayan da kuke tare da su, kalar bindigogin da kuke tare da su, wallahi duk sai an gaya muna. Duk inda kuka taho, duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke, ga inda kuke. Wallahi ko da waya ko ba da waya ba, muna da ƴan escort. Wallahi ko ka yarda ko kakka yarda, wallahi ban ma ƙarya, wallahi summa tallahi rantsuwan musulmi, wallahi ka ji na ce ma.
Ba sai ka rantse ba, ai mu mun yarda.
So, mun yarda ka rantse. A cikin sojoji ne ake kiran ku ko kuma 'yan gari?
Wannan dai babu abun da babu, ka san babu inda babu informer.
Haka ne. Tambayan da na ma ni, Soja ne suke kiran ku ko kuma civilian na cikin gari?
Amma kamar su waye ne suke kiran?
Wallahi wannan ba ruwanka, kahin civilian guda ya kira mu, wallahi soja 10 ya kira mu wallahi.
Dan hajiya, wannan dan hajiya.
Eh, ina ji, ina ji.
Osada, ni ma tambaya ɗaya mana.
Na'am.
Wa yake ba ku makamai?
Wallahi mu Allah yake ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su.
Manyan mu kamar su wa kenan?
Kamar gwamnati mana.
Gwamnati, ai gwamnati ka ya ƙunshi abu da yawa. Soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom, ɗan siyasa ma gwamnati ne.
To mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka, shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin harajin su kawo muna miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300. Da shanakan da muke korewa na Fulani waɗanda suke gehen mu, mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro nagge fiye da 10,000 a zo nan ne cikin daji. Ko da kun kawo muna hari, kuna ganin shanu ko ba ku ganin su?
Ba a ganin su.
To wallahi da an kawo muna shanu nan ake turo muna motoci mu je mu saida shanun nan duka. In muka saida su duka, a je a duka a sayo muna makamai da su. Suna aka sayo muna makamai aka kawo aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa, ga kalar bindigogin da kuke tare da su nan, to ko mu ɗauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu ɗauko daidai da bindigogin ku mu haɗu, ko kuma kuna can kuna taya mu kwanta maku ko kayan ku zo mun tusa maku ban mu kashe.
Osada.
Na'am.
A cikin manyan da suke gaya muku cewa, ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa, wancan suna zuwa kaza. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kai kana mu'amala da su ko kuma wani ne yake mu'amala da su daga cikin?
Ni kaina yanzu haka ina mu'amala da soja yahi 10 wanda nake mu'amala da shi yanzu haka.
Kuma manyan sojoji ko kuma?
Duka manyan sojoji ne. Army kuma.
Army.
Na'am.
Kana ji na?
Sada.
Ta yaya ake kawo muku makaman?
In tambaye ka.
Eh.
Ta yaya ake kawo muku makamai?
Kamar ya ta ake kawo muna makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu yi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna, mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo muna makamai? Motoci na ta Safa da Marwa. Wani soja ya ga dama ya shigo filo ɗin shi ya sanyo bindiga cikin filo, ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai?
Okay. To da Allah.
Gaskiya Wasada.
Kawo muku su kenan.
Na'am.
Wasada.
Na'am.
Tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci, sai dai mu ce Allah ya isa tsakaninmu da su.
Wallahi abokina, inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya, kowa ya fahimci gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya kyautata ma kanshi, wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari. Wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban ma jikokinmu. To kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba, inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane, mu ci mu samu mu ci arzikinmu, mu sai girage, mu je ƙasashen waje, mu je mu gano mutane, mu ɗan gano duniya, kaga mu da ku mu ci da ka gane.
Yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo, ka dawo, ka dawo. Yanzu haka in zaka dawo, ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi, ka ce kai kaya ka abin ka to ka bayyanta ma duniya. Wallahi wallahi sai an karɓe ka. Wallahi tallahi ba za a kashe ka ba, sai an karɓe ka, wanda yake kuma wallahi za a ɗauke ka matsayin mutum mumini wanda yake za a alfahari da kai.
Kai baka san harkar siyasa ba, kai yanzu kana matsayin soja. Kai saurare ni ka jiya, kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba yanzu.